السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله رسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci. A yau muna Litinin 29 ga watan Rabi'u Sani, hijirar shugabanmu sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan Nuwamban 2023, wanda 'yan uwa masu albarka suka nemi gabatar musu da littattafai kamar haka guda biyu mubasharatan, ma'ana live a cikin Facebook, wanda kuma a yanzu ba za a samu damar ɗora shi a Facebook ba, sai dai illa iyaka a YouTube, kafin daga baya a zo a fara ɗorawa insha Allahu live ɗin. Wanda littattafan guda biyu su ne kamar haka. Na farko akwai littafin wato Kitabu Zuhudu na Sheikh Aliyu bin Hussein, wanda malamanmu suke wa littafin laƙabi da Zuhudu, ma'ana Zuhudu kinki duniya. Malamanmu suka ce littafin yakan ce duniya ce ta ƙi ne. Ma'ana za mu fara da wannan littafi mai albarka. Shi dai wannan malami mai albarka ya tsara littafinsa ne a bisa tsari na wato ƙasidu, ma'ana ko baituka wanda suka shafi abin da ya shafi gudun duniya. To kamar yadda malam ya fara littafinsa, za mu fara da kamar yadda malam ya fara, ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma muke fara karatu, ibtida'an farawa, dawwaman da dawwama. Ar-Rahmanu mai kyauta a duniya, Ar-Rahimu majiƙan mumunai, hasatan a keɓe banda kafirai. Wa sallallahu ala nabiyil karim, Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu Annabi Muhammad, annabi mai girma. Malam yake cewa: Kitabun fihi ashairun tajalla anil qalbi mughfalin kulli rayin yuwalli qawlaha nafsa wa wa'adha wa tazakkiran Aliyu bin Husaini. Malam yake cewa kitabun wani littafi ne, wa haza kitabun wannan littafi ne, fihi fi hadha kitabu a cikin wannan littafi ash'arun, wato jam'u shi'ir, ma'ana jam'i ne na abin da ya shafi wato shi'iri, waƙe. Tajalla, malam yake cewa takhashshaf, da yake yayewa, anil qalbi ga zuciyoyi, mugaffalin waɗanda suke marafkana, ai mushtagilun an zikirillah, wanda suke marafkana, ma'ana zuciyoyin da suka shagaltu ga barin ambaton Allah. Kullu rainin na kowane, kulli shakkin wa raibin, na kowane wato abin da yake kokonto da ishkali. Malam yake cewa yuwalli qaulaha tatabi'u, wanda yake jerantowa qaulaha ma'ana faɗinta, nafsan ala nizamin wahidin, ma'ana na abin da ya shafi waƙa na wato faɗin ita zuciya, nafsan wato na zuciya abin da ya jero, wa'aza da kuma wa'azi, isti'aratun min dari, ma'ana wa'azi daga wannan gida na duniya zuwa gida na lahira. Wa tazkiran, wanda yake wato ainihin wannan wa'azi, fa'ilun mai aikatawar, ma'ana wa'azin, Aliyu bin Husainin, shine Aliyu ɗan Husainu, Allah ya masa rahama, ma'ana mawallafin littafin. Haraful hamzi, hamzati, malam ya fara da harafin hamza, yake cewa: Tabaraka zul ula wal kibriyai, tafarrada bil jalali wa bil baqa'i, wa sawal mauta bainal khalqi durra, fa kulluhum rahinun lil fana'i, wa dunyana wa in milna ilaiha, wa dala bihal mata'u ila inqida'i, ala inna rukuna ala gururin ila daril fana'i min ana'in, faqadinuha sari'ul za'ani anha, wa in kana alharisu ala sawa'i. Malam ya tsaya a wannan baiti, ma'ana a ƙarshen harafin wato ainihin hamza kenan. Yake cewa tabaraka zul'ula wal kibriyai, ma'ana tabaraka zul'ula, wato tabaraka zul'ula, Allah maɗaukakin sarki ko kuma wanda sunayensa masu albarka.
Wal ula da ɗaukaka, wal kibriya'i da girmame girmame. Malam yake cewa dama sultanuhu tabaraka zul ula, tabaraka dama sultanuhu, wanda wato girmansa da sarautarsa da izzarsa da buwayarsa suka dawwama, wa azami sha'anihi da wato girman al'amarinsa, wa takasuru kairihi da kuma wato ainihin alkhairin sa mai yawan gaske wanda ya yawaita. Wal ula ai raf'atun, ma'ana wanda ya ɗaukaka a cikin sha'anin wato ainihin mulkinsa, wal kibriya'i da ɗaukaka, ma'ana liƙaulihi ta'ala fil hadisil qudusi, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin hadisin al-qudusi, al-kibriya'u rida'i, wanda yake cewa a cikin hadisul qudusi, ma'ana shine wato abin da yake na girman girmame girmame, ma'ana mu idan za a fassara normal Hausa za a ce girman kai ta fuskar ɗan adam kenan. Ma'ana ɗan adam idan za a ce girman girma, ma'ana girman kan ɗan adam misali, to ba wannan ba. Idan aka ɗauki ma'anar da kibriya'i na Allah, sai yake cewa a cikin hadisul qudusi, al-kibriya'u rida'i, girman girmame girmame mayafina ne, ma'ana ni kaɗai ne mai girma, mai girma, banda Allah ba wani mai girma, kowa bawan Allah ne. Eh, ba wani mai girma sai Allah, sai dai kawai wanda Allah ya ɗan ɗamfara mai ya bashi aro, a ce wannan ya ɗamfaro, Allah ya ɗan ara masa dama, ma'ana yana abin da yake na mulki, wannan yana ɗan mulki ko dattijo ne ko waye, ga su nan dai. Allah yake cewa tafarrada bil jalali, wanda ya kaɗaitu da girmame girmame, ma'ana tawahhadal azamatu, wanda ya keɓanci shi shi kaɗai ne da wani girma, wa bil baqa'i, da kuma da'imul ladhi la yamutu, shi kaɗai ne wanda yake wanzuwa baya mutuwa. Kamar yadda a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana, kullaman alaiha fan, kowane abu da ka sani a cikin duniyan nan fanin zai ƙare. Wa yabqa wajhu rabbuka dhul jalali wal ikram, zai rage kawai zatin Ubangijinka mai girma da ɗaukaka. Kenan duk wani abu da ba Allah ba, ba zai wanzu ba, amma duk abin da ya zamanto halitta ne, duk abin da ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki ne ya halicce shi, tun daga ƙasa har izuwa saman bakwai, tun daga saman bakwai har izuwa ƙasan bakwai, har izuwa kamar yadda wani malami ya kawo cikin littafinsa Daqa'iqul Akhbari, har izuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai tashi duniya, bayan dukkanin duniya wato ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarar da su, sai wato ainihin Allah Maɗaukakin sarki zai tambaya a lokacin da suwaye kaɗai suka rage a cikin duniya, sai mala'ika mai karɓar rai ya ce mutum wato halittu kamar haka ne. Na farko akwai shi, akwai mala'ika Jibrilu, akwai Mika'ilu, akwai Israfilu, akwai Azra'ilu, mai busa, mai wato ainihin karɓar rai. Sai halittar da take wato mala'ikun da suke riƙe da karagar Allah al'arshi. To shikenan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa to duk ka je ka karɓo ransu dukkansu. Har mala'ikun da suke riƙe da al'arshi, a ce Allah zai ce a gaya al'arshin da kanta ta tsaya da kanta. Allahu akbar. Bayan haka sai a ce to shi ma mala'ika mai karɓar rai ya ciro ransa. Mala'ika mai karɓar rai ya ce da lokacin da ya san haka ne da ya ringa rankwafa wa mumini wajen karɓar ransa. Amma ina, Allah zai ce karɓo ransa. Eh, Allah ya sa mu dace. Malai ya ce to bil baqa'i, wanzuwa kaɗai ga Allah ta tabbata. Duk mu za mu mutu, kai duk wani mulkin ka, duk wani kuɗin ka, duk wani ilimin ka, duk wata sarautar ka, duk wani jiji da kanka, da wata izzar ka, da wata ɗagawar ka, da duk wani jiji da wani abu da kake ji da shi da Allah ya ɗan ara ma dama a nan duniya zai ƙare. Za ka tafi ka bar shi a nan duniya. Malam yake cewa wasawwal mauta baina kalaɗin ɗurra, yake cewa wasawwal mauta bi ma'ana ja'alal mauta, wasawwal mauta ya sanya mutuwa bainal kala'iqi a tsakanin wato ainihin wato halittu, bainal kalki a tsakanin halittu, ɗurran kulla, ma'ana dukka ba wata rai da za ta rage a nan duniya. Eh, babu wata rai da za ta rage a nan duniyan nan, babu ita. Fa kulluhum, malam ya ce dukkaninsu raha'inun Dukkaninsu masu wato ainihin ɗanɗana ne, masu tafiya ne, lil fana'i, zuwa ga ƙarewa. Ma'ana dukkaninsu za su ƙare, babu wani wanda zai rage a ban ƙasan nan. Malam yake cewa wa duniyana wa in milna ilaiha, yake cewa wa duniyana, tambihun ya aki, ya ce ita fa duniyan nan ka kaɗaitu ka wa'azantu ya kai ɗan uwana, ka ji fa ka saurara ya kai ɗan uwana. Yake cewa wa duniyana, ita fa duniyan nan ka sani, wa ta'allam ka sani, wa in milna, ko da yanda muka kai da komai san da muke mata, da yanda muke ka kai ilaiha izuwa ga shaƙuwa izuwa gare ta da soyayyar da muke mata, wa ɗala bihal mata'u, da duk yanda ta kai da yawan amfanuwa izuwa gare mu, ila qada'i, to sai mun tafi izuwa ga ila nihayatin wal fana'i, zuwa ga ƙarewa, sai mun kai izuwa ga babu mu, ana gamu wata ran sai an zo an ce babu mu, da kaza da kaza, da su wane ne kaza, da su wane ne kaza. Malam yake cewa ala, ku saurara, innar rukna ala gururi, yake cewa ala, ku saurara, haƙiƙa wannan ni'imar da kuke gani ta jin daɗi da gidaje, manyan motoci, sarauta, mulki, yake cewa innar rukuna, wannan ni'ima, ala gururi, tana nan ne a bisa ƙarewa, ita duniyar baki ɗaya, wa ma fiha, da abin da yake cikinta. Ila daril fana'i min al ana'i, yake cewa wa huwa duniya, ita ce wannan duniya, ila daril fana'i, daga wannan duniyar, daga wannan duniyar wacce take ba matabbata ba, min al ana'i, mutum zai tafi min gayatit ta'abi, daga wato abin da yake na ƙuntace-ƙuntace da baƙin ciki da damuwa. Ma'ana abin da ake nufi, za ka bar duniyan nan kana santa zuwa ga wato ainihin gida wanda yake ba tabbatacce ba. Malam yake cewa faqadinuha sari'ul za'ani anha, yake cewa jalisun fi hadhihi dunya, wanda yake faqadinuha, ma'ana mai zama wanda yake mazauni a cikin duniyan nan, sari'un ajilun, mai gaggawa, za'anin, ma'ana zai tafi, rahilu anha, daga barinta, ma'ana zai tafi ya bar duniya, an tarki ha, ga barinta. Wa in kana alharisu wa in kana ragbatu, ko da ya kasance mai kwaɗayi a cikin wannan duniya, ala sawa'i, ma'ana yana so ya dawwama a cikinta, to ba zai dawwama ba. Sabida me? Malam ya kawo fa'ida, yake cewa fa'idatu, wata fa'ida, ruwiya an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, an rawaito daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, annahu qala, gare shi shugaban mu sallallahu alaihi wa sallama yake cewa sayati zamanun ala ummati, da sannu wato zamani zai zo wa al'ummata, yuhibbuna sittata wa yansuna sitta, suna son abubuwa shida suna mantawa da abubuwa shida. Yuhibbuna al-mala wa yansuna al-hisaba, suna son wato ainihin dukiya, suna son tara dukiya, wa yansuna al-hisaba, suna mancewa da abin da yake na hisabi. Wa yuhibbuna dunya wa yansuna al-akhirah, suna son duniya suna mancewa da lahira. Wa yuhibbuna al-qusura wa yansuna al-qubura, suna son gina manyan gidaje suna mantawa da kaburbura. Wa yuhibbuna zunuba wa yansuna tauba, suna son abin da yake na wato ainihin zunubi suna mantawa da tuba. Wa yuhibbuna al-ghina wa yansuna al-faqra, suna wato son tara dukiya, suna son wadata, suna mantawa da talauci. Wa yuhibbuna al-hayata wa yansuna al-mauta, suna son rayuwa, wa yansuna al-mauta, suna mantawa da mutuwa. Wa ruwiya an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama aidan annahu qala, an rawaito dai daga shugaban mu sallallahu alaihi wa sallama kuma dai yake ce annahu qala, yake cewa khairan nasa man yanfa'an nas, mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. Wane ne wanda yake amfanar da mutane? Shine su ne malamai na farko kenan, su ne malamai, ba wanda ya kai su amfanar da mutane. Na biyu sai masu kuɗin da suke ciyar da dukiyoyinsu zuwa ga Allah, ma'ana suke gina masallatai, suke ciyar da mutane, musamman yanda lokacin halin tsadar rayuwar nan da ƙunci, ka ɗauki kuɗinka ka je ka ba wa bayin Allah, ka ba su, ka ce ga abinci ko kuma gashi ku ci abinci, ku sai abinci. To wannan kaɗai su ne bayin Allah, wanda suke amfanar da mutane.
Malam yake cewa wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa salasatu rijalun, wato mazaje uku, yadkhuluna aljannata, salasatu rijalun, mutane uku, yadkhuluna nara, za su shiga wuta, bi ghairi zambin, ba tare da wani zunubi ba. Aljahilun, wato jahili, takwaran jahili murakkabi, la yas'alul ulama, wanda baya tambayar mutane, hatta mata, har ya mutu. Wa rajulun lahu malun, da mutumin da ya kasance yana da dukiya, yana da dukiya, la yanfa'ul muslimina, baya amfanar ƴan uwansa musulmi da wannan dukiya. Wa alimun ilmuhu la yanfa'un nasa, da wato mutumin da ya zamanto Allah ya bashi ilimi amma baya amfanar da mutane da wannan ilimin nasa. Kawai shi yayi ilimi bai karantarwa. Wa qala aidan, ya kuma ce har ila yau, ma ta'ti alal, yake cewa dai har ila yau, wa qala aidan, ya ƙara cewa daga shugaban mu sallallahu alaihi wasallama, ma ta'ti alal mayyiti sa'atin, wato ba zai zo ga wa mamaci ba illa hayyan, sai ko yana rayuwa, ashaddu min al'ula, sama da abun da yake na farko. Farahalu amwatukum bi shay'in min sadaqa, ku raka wato ainihin mamatanku da wato wani abu wanda yake na sadaka. Ma'ana kuke yawaita wa mamatanku sadaka, tunda ba su yi ba a nan duniya, to ku ku yawaita musu. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Aba Huraira Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa innal mayyita, haƙiƙa shi mamaci, la yu'azzabu, ana azabtar da shi, bi buqa'il hayy, saboda kukan wato rayayye. Mamacinka ya mutu, ka zauna kana kurma ihu, wayyo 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 Allah na mutu na lalace na shiga uku. To wannan abun da za ka yi, shugaban mu sallallahu alaihi wasallama ya ce ka aikata zunubi mai girman gaske, ka aikata kuskure mai girman gaske, ka aikata laifi mai girman gaske, ka aikata kuskure mai girman gaske. Ka zauna kana yi wa ɗan uwanka dan ya mutu kuka, wayyo na shiga uku na lalace, baka shiga ba za dai ka shiga. Don haka wannan abin da za ka yi kuskure ne. Wallahu musta'an, Allah ya sa mu dace, Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, Allah ya rufa mana asiri. Don haka sai mu kiyaye, insha Allah za mu tashi a haraful ba'i, harafi na wato ainihin ba, harafi na wato bakwai, ai afwan, harafi na biyu a cikin harufa na huruful hijja'iyya. Insha Allah za mu ke kawo wannan karatu a duk asuba, ma'ana da asuba ta kullum kenan, idan Allah ya yassare mana ya hore mana insha Allah.